Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba miki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Khadijatu kashi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Kamar matatta haka ya ɗauko ta, kanta a langwaɓe, don tuni ta suma. Girgiza ta yake da ƙarfi ko za ta tashi. Ya manta da yanda dafin maciji yake. Da gudu ya bar gurin, ganin macijin yana ƙoƙarin tashi. "Help us! Help us please!" Shi ne abin da yake faɗi yana gudu. Wataƙila ya manta da inda yake ne. Haka ya ci gaba da gudu har ya isa inda wasu mutane suke noma. "Lafiya malam?" Hankalinsa a tashe suka rinka tambayansa. "Maciji ne ya sare ta, ina ne asibiti don Allah?" Subhanallahi. Shi ne abin da suke faɗa kafin ɗayansu ya leƙa fuskanta. "Wayyo, Jeɗo ce? Biyo ni mu je." Yana gaba, shi kuma yana bin sa a baya har suka isa wajen babur ɗinsa. Cikin sauri ya tada babur ɗin suka hau. Cikin 'yan mintuna ƙalilan suka isa asibitin. Sai dai wani abin baƙin ciki, nurse biyu ne kawai suka tarar a asibitin. Asibitin ko wutar lantarki babu, babu likita, wai ya tashi a aiki sai gobe. Sai dai duk da hakan, nurse ɗin sun yi ƙoƙari sosai wajen ganin sun ceto ranta. Matsalan da aka samu, babu maganin da ya dace da saran maciji, bille ma maganin. Suna tsaye, nurse ɗin ta fito ta ce, "Malam, matuƙar kuna son rayuwar yarinyar nan, sai dai ba ku kai ta General Hospital wanda yake cikin birni. Don gaskiya mu dai nan bamu da kayan aiki, kuma yarinyar nan tana cikin mawuyacin hali." Kai ya girgiza alamun gamsuwa, ya kalli mutumin da suka zo tare ya ce masa, "Ka san gidansu aiko?" Da sauri mutumin ya daga kansa, ya ce masa, "Eh, na san gidansu, amma malam, in dai zaka taimaka mata, ka taimaka mata. Dai in an bi ta gidansu ne, to wallahi sai dai ta mutu." Alamun mamaki ne bayyana akan fiskansa. "Saboda me? Ba ta da iyaye ne?" "Ranka ya daɗe, babu lokacin wannan maganan yanzu, bari je na faɗa wa gidan nasu." Bai jira abin da zai ce ba ya kama hanya. Shiru yayi kamar mai tunani, kamun ya ciro wayarsa ya danna kira. In few seconds aka ɗauka. "Salim, don Allah ka zo yanzu ka same ni, ina asibiti." Daga ɗayan ɓangaren wayan ya amsa, "Wace asibitin? Ai ban san gurin ba, me ya faru?" "Ka nemi Haruna zai kawo ka, babu lafiya." Daga haka ya katse wayar. A haraban asibitin ya fito ya tsaya, ba ɗauki lokaci ba sai ga Salim ya iso gurin tare da Haruna. "Lafiya? Me ya faru?" Abin da ya tambaya kenan yana fitowa a cikin motan. A nan ya nufo shi yana masa bayani. Salim ya ɗan riƙe kai. "Amma ka ce min babu lafiya. Ai duk ma ko kai ne baka da lafiya. Duk ka bi ka tayar min da hankali. Asibiti nake so mu kai ta, amma sai an samu wanda ya santa za a je da ita, ba za mu tafi mu kaɗai ba." Haruna ya yi saurin tsoma bakinsa. "Ranka ya daɗe, na santa, har gidansu na sani, na san kowa na gidansu." Ɗago da kansa ya yi, ya kalle sa kamar mai nazari, sannan ya juye ya koma cikin asibitin. Sai gashi sun fito da nurses ɗin suna biye da shi, sun turo ta a saman kujera. Salim ya ɗan buɗe ido, "Subhanallahi." Da kanshi ya buɗe musu motar, mazaunin baya suka saka ta, sannan ya ɗauki keys ɗin hannun Salim, ya shiga motar, Salim ya shiga ɗayan side ɗin. Haruna kuma ya shiga mazaunin baya. Cikin awanni kaɗan suka isa saboda yadda suke gudu, suna gudu da motar kamar za ta tashi sama. Direct private hospital suka wuce da ita. Suna isa aka wuce da ita emergency. Guri ya samu ya zauna ya fidda wayansa kamar yana chat, kamar abin bai dame shi ba. Haka kira sallar magariba suna gurin. Likitan da ya shiga cikin ɗakin kuma bai fito ba. A masallacin da ke asibitin suka yi sallah, sannan suka sake dawowa. Har lokacin likitan bai fito ba. Gaban Salim ne ya soma faɗuwa, ya kalli abokin nasa. "Ko dai ta mutu ne?" Kafaɗinsa ya ɗaga masa yana duba agogon hannunsa. "Ni dai gida za ni, zan samu in je in ci abinci, idan ka tashi sai in sauke ka." "Ya, ni ma ina son zuwa gida, ai ka fi kowa sani." Ya kalli Haruna. Kai, kai ka tsaya a nan sai mun dawo, idan kana buƙatar wani abin sai ka siya tunda akwai kuɗi a hannunka. "To ranka ya daɗe, ba matsala." Sai da ya sauke Salim a gidansu, sannan ya wuce nasu gidan. Ya jima a cikin motan yana duba wasu files. Da ƙarfi ya ji an buɗe motar ana, "Oyoyo yaya na!" Kallon hantara ya yi mata. "Ki fa baki da hankali." Turo baki ta yi. "Na gode." Ta rufe masa motan, ta juya ta koma inda ta fito.
Sai da ya gama duba files ɗin sannan ya fito. Katuwar ƙofa da ke facing ɗinsa nan ya shiga. Yana shiga ya yi sallama, duk suka amsa masa. Suna masa sannu da zuwa da mamakin ganinsa. Kusa da mahaifiyarsa ya zauna yana murmushi. Hajiya, ina wuni? Madubin da ke fuskanta ta cire tana murmushi mai cike da nuna isa. Ta kira sunan da ta saba kiransa da shi. Lamido, saukan yaushe? Ba ka ce min sai sati mai zuwa ba? Nisawa yayi yana shafa kansa. Eh, akwai abin da na zo ɗauka ne, ni ma ban yi tsammanin tafiyan ba sai yanzu. Na same ku lafiya? Lafiya ƙalau, gashi babu komai, ba a shirya maka komai ba, amma bari sa Ladi ta dafa maka wani abun. No, zan ci a waje. Ina su Hailat da Fatima? Suna nan, sun fita, wai sun leƙa nan birthday ɗin ƙawarsu 'yar makarantarsu. Kamar zai yi magana sai kuma ya yi shiru. Ya kalli Khadija da ta yi kamar bata san ya shigo cikin falon ba. Murmushi yayi dan ya san fushi take tunda ya ce mata marar hankali. Bai ce mata komai ba, ya tashi ya nufi ƙofa yana faɗin, "Barin je na yi wanka sai na ɗan huta." Hajiya ta amsa da, "To, a fito lafiya." Dab zai fice, Khadija ta kalle shi cikin shagwaba ta ce, "Ba zan ma faɗa maka Malak ta dawo ba." Da sauri ya juyo, "Wow, da gaske? Amma dawowan na bazata ta yi ko? Don bata faɗa min ba." Dariyan da ya ji Hajiya ta yi ne ya saka shi jin kunya. Sai ya sauri ya juya, ya fice yana murmushin jin daɗi. Bai koma asibiti ba sai 9:30 na dare. Haruna yana ganin sa ya tashi yana masa sanda zuwa. Ranka ya daɗe, ka dawo? Sanda zuwa. Yawwa, har yanzu ba wani labari? Ya tambaya yana kallon ƙofar ɗakin da take ciki. A'a, likitan ya fito. Ya ce sun mata allura, sun saka mata magani a ruwan da suka saka mata da wasu abubuwa, ni dai ban gane me yake nufi ba. Ya dai ce dafin macijin ya buge ta sosai. Allah ya sauwaƙe. Yanzu a ina za ku kwana? Yadda dariya yayi. To ranka ya daɗe, gani nan dai. Za ka iya kwana a hotel? Ka san yadda ake kama ɗaki aiko? Na sani ranka ya daɗe. Mu da muka yi zaman Legas, ai gwargwadon abubuwa mun sani. Murmushi yayi mai sauti, sannan ya saka hannunsa a aljihu, ya ciro kuɗi masu ɗan dama ya miƙa masa. To ka je ka kwana a can. To ranka ya daɗe, na gode, Allah ya amfana, mu kwan lafiya. Kai ya gyaɗa masa, to sai da safe. Ya nufi ɗakin, daga bakin ƙofan ya tsaya yana kallon ta kafin ya juya ya nufi ofis ɗin likitan. Ga dukkan alamu, baƙin maciji ne ya sare ta, kuma ta ɗauki tsawon awanni ba a kawo ta nan ba. Amma dai komai ya zo da sauƙi saboda mun mata allura. Za ta ɗauki awa nawa ne kafin ta farka? Eto, cikin dare zuwa gobe da safe. Idan ta farka za a sake bincika kafan nata da kuma jikinta baki ɗaya. Hannu ya miƙa masa yana ƙoƙarin tashi. All right, thank you doctor. You're welcome. Yana fita a cikin ofis ɗin ya sake komawa gida. Kai tsaye part ɗinsa ya nufa, ya sake yin wanka. Ya shirya cikin ƙananan kaya, ya feshe jikinsa da turaruka, sannan ya ɗauki keys ɗinsa ya fice. Sai da ya zaɓi mota da ta dace da kalan kayan jikinsa, sannan ya shiga cike da annashuwa ya fara driving. A hankali yake tuƙin har ya isa Yarima Road. Bayan wani ƙaton gida ya tsaya yana hon. Mai gadi na ganinsa ya yi saurin buɗewa yana masa sanda zuwa. Bai ƙarasa shiga haraban gidan ba, nan na ga ya tsaya yana haska waɗansu mutane wayanda suke zaune a saman kujera. Macen ce ta yi saurin tashi, tana kare fuskanta da son ganin wane ne yake kashe musu ido haka. Shi kam namijin ko a jikinsa don ko ɗagowa bai yi ba, kamar ma bai damu da haska son da aka yi ba. A maimakon ya ƙarasa shiga, sai kawai ya yi baya-baya, ya fita, ya yi hon, mai gadi ya sake buɗe masa, ya fita a gidan gaba ɗaya. Da wani irin ƙarfi ya fisgi motan, yana danna gefen bakinsa, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi. Cikin ƙanƙanin lokaci ya isa gidan kamar ba shi ne ya fita ɗazun ba. Ko fakin ɗin kirki bai yi ba ya fito, ya rufe motan da ƙarfi ya nufi ɗinsa. Yayana? Khadija ce take kiransa, kamar ba zai juyo ba sai kuma ya tsaya, still dai bai juyo ɗin ba. Gabansa ta zo ta tsaya da fara'anta. Yaya, ina ka je? Inda kika aike ni. Har cikin makoshinsa ya amsa mata yana wani cin magani. Bata damu ba don ta san halinsa, baya son irin wa'innan tambayoyi. Ita kanta ta san ta yi wauta na masa wannan tambayar. Sai dai kuma a yanda ya amsa mata da ƙarfi ɗin ne ya tabbatar mata da cewa ransa a ɓace yake. Ni fa yaya, dama Malak ce tace na duba mata ko ka fita? Nuna ta da yatsa cikin fushi ya ce, Kar ki sake kawo maganar Malak, kar ta sake baki aiki a kaina, na faɗa miki. Da sauri ta ɗaga masa kai, don yau dai ta fahimci aljanun ƙwaron ba sa nan. Leƙensa ta rinƙa yi har ya shige, sannan ta juya ta nufi fat ɗinsu. Tana mamakin abin da ya samu yayan nata yau. Yana shiga ya canja kayan jikinsa zuwa na bacci. Ya hau gado ya kwanta ba don yana jin bacci yana kusa da shi ba. Wayarsa ce ta soma ringin, ya yi saurin ɗagawa kamar yana jiran kiran. Ganin lambar da ke kiransa ne ya sa ya kashe wayan gaba ɗaya yana jan tsaki. Kwanan da ya yi da ɓacin rai sai ya sa da safe ya ninku. Haka ya tashi kamar wanda aka ma mutuwa. Sai kusan 10 ya bar fat ɗinsa ya nufi fat ɗin Hajiya. Tun da suka gaisa bai sake ce mata komai ba, ya je haɗa wa kansa ti, ya dawo saman kujera ya zauna.
Hajiya na lure da yanayin ɗan nata a yau. Ganin tea kawai ya sha kuma ya haɗe rai, ya sa ta mishi magana. Me yake damun Kalamiɗo? Wani dogon numfashi ya ja, ya ƙara shanye tea ɗin, ya ajiye kofin yana ƙirƙirar murmushi. Ba komai Hajiya ta. Kamar ya ba komai, ga ɓacin rai a fuskanka. Wai amin ɗan nawa. Tashi yayi tsaye ya saka hannu a aljihu ya soma tafiya. Malak ce Hajiya, Malak ɗinki ce ta taɓa miki ɗanki. Alaman mamaki ne ya bayyana a fuskanta. Bai jira ta ƙara cewa komai ba ya sa kai ya fice. Sai a lokacin Khadija da take ɓoye ta fito tana faɗin. Hajiya, ina gani fa faɗa suka yi, ko kuma dan ta dawo bata faɗa masa ba. Jiya sai kin ga yadda yake ta min masifa saboda na ambato sunanta. Juyawa Hajiya ta yi ta kalle ta, bar ce mata komai ba, ta yi shiru kamar mai nazari. Yana fita bai zame ko ina ba sai asibiti. Yana isa suka gaisa da Haruna don shi ya daɗe da zuwa. Shi kanshi ya lura yau mai gidan nasa ransa a ɓace yake. Ya jikin nata? Da sauƙi, likitan ma yana ciki ai. Kai tsaye ya nufi ɗakin ba tare da yayi knocking ko sallama ba. Tana zaune a saman gado, wasu nurses guda biyu suna tsaye a gefenta. Ɗayan gefen kuma likita ne da ke ƙoƙarin mata allura tana kaucewa. Sama-sama ya gaisa da likitan, ya ja kujera ya zauna, yana kallon yadda suke drama da likitan. Dan sam ta ƙi yadda ta tsaya a mata alluran. Sai yawo take da jikinta tana hawaye. Wani irin tsawa ya daka mata wanda ya saka ta rawan jiki. Wani irin iskanci ne wannan? Ba za ki tsaya a miki alluran ba? Ba shiri ta matsa kusa da likitan, kamar ba ita ce take gudun shi ba. Ba nurses ɗin ba, hatta likitan sai da ya kalle shi. Ka yi mata a hankali, ba wannan ciwon ne kawai yake damunta ba, tana da hawan jini. Da sauri ya kalli likitan. What? Eh, ai na yi zaton ka sani ne, don dama ina da niyya zan maka magana akan hakan. Yawun bakinsa ya haɗiye, ya kalle ta da mugun mamaki. Hawaye ne suka zubo mata, ta sa hannu tana shafewa. Sai dai har lokacin bata yi ta tsaya an mata alluran ba. Shi kanshi ya kafe ta da idanu, sai kallonta yake kamar yau ya fara ganin ta. Sam ya kasa yadda da abin da likitan ya faɗa masa. Ta ya za a ce ƙaramin yarinya kamar wannan tana da hawan jini? Za ki iya riƙe ta da mata alluran? Likitan ya faɗa yana kallon ɗaya daga cikin nurses ɗin. Maganar likitan ce ta dawo da shi daga duniyar tunanin da ya faɗa. Sai a lokacin ya ɗauke idonsa a gare ta, ya kalli nurse ɗin wanda likitan ke wa magana. Kai nurse ɗin ta ɗaga, ta ajiye takardun hannunta. Zan iya dakta, ai ba ta da wani girma sosai. Ai ba ƙaranci ba ne, rigimar da take yi ne na ba ta tsaya ba. Saman gadon nurse ɗin ta hau, ita kuma ta girgiza kai tana faɗin, a'a, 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 a'a. Gangam nurse ɗin ta riƙe ta yanda ba ta iya koda motsin kirki ba. Da ta ga babu sarki sai Allah, dole ta rufe idanunta, sai numfashi take yi sama-sama. Likitan na soka mata alluran ta fashe da kuka, still idonta a rufe. Bayan ya gama ne, nurse ɗin ta murje mata wajen. Wani magani nurse ɗin ta ɓalla ta bata ta miƙa mata, da ƙyar ta amsa ta shanye, har lokacin hawaye take yi. Murmushi yayi ya tashi ya koma saman gadon, kusa da ita ya zauna yana kallon saman kanta. Matsawa ta yi tana ci gaba da share hawayenta, sai kallon ƙofa take kamar mai jiran wani. Can shi ma ya kalli ƙofan, ya kalle ta sai kuma ya saka hannayensa a cikin aljihunsa ya fice. Ofis ɗin likitan ya nufa, knocking ɗaya aka bashi izinin shiga. Kujera ya samu ya zauna, fiskansa babu yabo ba fallasa ya soma tambayar likitan. Ka ce akwai wani ciwo wanda yake damunta bayan wannan? Sai da likitan ya gama rubutun da yake sannan ya ɗago ya dube shi. Eh, tana da hawan jini, wanda hakan ya haddasa mata toshewan zuciya. Dama ƙaramin yarinya kamar wannan za ta iya kama da wannan ciwon? Knocking ɗin da aka yi ne ya hana likitan amsa masa tambayansa, sai kawai ya kalli kofan ya ce, "Yes, come in." Wata nurse ce ta shigo riƙe da file a hannunta tana faɗin, "Doctor, lokaci yayi." Sai da ya kalli agogon hannunsa sannan ya sake kallonta. "Okay, I'm coming." Bayan ta fita ya kalle shi, yana ƙoƙarin tashi ya ce, "Zan shiga tiyata yanzu, za mu yi maganar wani lokaci, amma ina son ka rinƙa kula da ita sosai, a guji duk abin da zai sa ta a cikin damuwa ko ɓacin rai." Kai kawai ya ɗaga mishi, shi ma ya tashi ya fice. Ɗakin ya sake komawa har lokacin tunani yake da mamakin yadda aka ƙaramin yarinya kamar wannan za ta kamu da hawan jini. To me yake damunta har haka? Ya tambayi kansa, yana kallonta kamar yadda ita ma shi take kallo. Ƙarasawa ya ja kujera ya zauna. Lumshe ido ta yi kamar mai jin bacci. Motsin taɓa ƙofa wanda yake kusa da su ne yasa ta yi saurin buɗe idonta. A zatanta ƙofan su ce aka buɗe. Tashi ta yi ta zauna ta tsirawa ƙofan ido kamar ba gobe. Wa kike jira? Babanki? Ya tambaya ganin ta mai da hankalinta ga ƙofar kamar mai jiran tsammani. Kai ta girgiza masa. A'a, ai ba zai zo ba. To wa kike jira? Mamanki? Sai a lokacin ta ɗauke ido ta haɗe yawun bakinta. Ba ni da mama. Mama na ta rasu. Tausayi ne ya bayyana a fuskansa. Ayya, sorry.
Amma me yasa kika ce baban naki ba zai zo ba? Babu komai. Akwai abin da yake damun ki? Kai ta girgiza masa alamun a'a. Baki da damuwa za ki kamu da hawan jini? Kina tunani? Sai a nan ta ɗaga masa kai. Ina tunawa da mamana da kuma. Sai ta yi shiru, idanta ya cika da hawaye. Jawo kujeran yayi ya ƙara matsowa kusa da ita. Da kuma me? Look, idan baki faɗa min abin da yake damun ki ba, babu yanda za a yi na taimaka miki, kuma za ki hallaka kanki ne kawai ki mutu a banza. Hawayen idanta ne suka ƙara zubowa sai ta fashe da kuka. Ba na so na mutu. To idan ba kya son ki mutu, ki faɗa min me yake damun ki? Maƙe ka faɗa ta yi, alamun ita ba za ta faɗa ba. Tana ci gaba da kuka kamar dama jira take. Kina son ki mutu kenan? A'a, ni ba na so na mutu. To ki faɗa min abin da yake damun ki. Idan ba haka ba, nan da kwanaki za ki mutu. Kuka take sosai tana kallon yadda ya haɗe mata fuska kamar shi ne zai kashe ta. Sun daɗe a haka tana ta kuka bata daina ba, sannan kuma bata amsa masa tambayan da ya mata ba. Shi kuma bai sake tambayanta ba, amma har lokacin idanunsa yana kanta. Bai ɗauke idonsa ba, ita ko bata yadda sun ƙara haɗa ido ba, ta ci gaba da kukanta. Kamar wanda aka kira, tashi yayi ya duba agogonsa ya nufi ƙofa, ba tare da ya ce mata komai ba. Kamin ya ƙarasa reception, nan ya haɗu da Haruna tare da wata dattijuwar mace sun doso inda ya fito. Suna kawowa kusa da shi, Haruna ya tsaya yana washe masa haƙwara. Ranka ya daɗe, ta zo ne za ta duba Jodo. Wace ce ita? Ya tambaya cike da isa yana kallonta. Da kanta ta amsa mishi. Ni yayar babanta ce. Shiru yayi kamar mai tunani, sai kuma ya gyara tsayuwansa, still yana kallonta ya ce, Za ki iya faɗa min me yasa take tsoron mutuwa? Haruna ne ya yi dariya ya ce, Ranka ya daɗe, ai mutuwa abin tsoro ce ga dukkan mai rai. Wata muguwan harara ya watsa mishi, ba shiri yayi shiru yana ‘yan kame-kame. Ɗauke kai yayi ya sake kallon matan, alamun amsanta yake jira. Jim ta ɗanyi kamin ta amsa masa, saboda a gaban idanta mahaifiyarta ta mutu. Ajiyan zuciya ya sauke ya sake kallon Haruna. Je ka, ka kaita, idan ta fito ka kira ni. To ranka ya daɗe. Da sauri ya shige gaba, ita kuma ta rufa masa baya. Tsaye yayi yana kallon su har suka shiga, sannan ya ɗauke kai. Yana wani abu da bakinsa kamar mai shan alawa. Lallai akwai wani abu ɓoyayye a tattare da wannan yarinyar. Ya kamata na sani. Maybe zan iya taimaka mata. Abin da ya raya a zuciyarsa kenan kamin ya maida dubansa ga ƙofar reception ɗin. Lokacin da ya ji ya gaji zaman gurin, sai ya tashi ya nufi haraban asibitin gurin motansa. Sai a lokacin ya tana da wayoyinsa suna gida. Kai kawai ya kaɗa ya koma cikin asibitin. Yayi sa'a kafin ya ƙarasa, su Haruna sun fito daga cikin wannan ɗakin tare da dattijuwar. Tana gaba yana biye da ita a baya har suka ƙaraso. Ranka ya daɗe, ga ta nan ta tsaya ne ba ta fura. Kai kawai ya ɗaga masa ya juya yana faɗin, Baba, mu je daga can. Daga ita sai shi suka nufi wasu kujeru wanda suke cikin haraban asibitin. Bayan sun zauna ne, ita ma ta zauna tana kallon sa ya ce, Baba, likita ya faɗa min ɗazu, wai yarinyar nan tana da hawan jini, kuma kin ce min ke uwarta ce. Shin ko kin san da wannan? Lumshe ido ta yi saboda cikan da suka yi da ƙwalla. Har abin da ya fi wannan ma, idan akwai zai iya kama ta. Saboda me? Ya tambaya cike da mamaki. Jimƙe baki ta yi kamar ba ta ce komai ba. Ganin hakan ya saka shi ƙirƙiro wata dabara. Ta sama ban labarin abin da ya faru da ita ɗazun, so ban gane kan labarin nata ba ne ba, shi yasa na ce bari in tambaye ki. Sai ta share hawayenta wayanda suka ciko mata idanunta sannan ta ce, To masu sauraro, duka-duka a nan zan dakata, sai mu tara a gobe a inda za mu ji shin wace ce wannan Jodo ɗin, wani irin ƙalubale take fuskanta a cikin rayuwanta. Kafin nan kada ku manta masu sauraro, na ga wasunku har yanzu ba su dangwala like ɗin nan ba. Gashi nan daga nan gefe ta hannun hagunki za ki ga alaman jinjina, nan kawai za ki danna, kai ma sai ka danna, shi kenan kun supporting Mama Mufida. Sannan kuma ku shiga wajen yin sharhi, ku rubuta ra'ayoyinku game da wannan labari. Ku dai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Duka duka masu sauraro a nan zan dakata, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske taka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya biɗa kana yi.
Wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni son ka bulala gun masoyi, kwai zafi gare ta bindinta akwai ƙayoyi. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni son ka ke tarwatsa zuciyoyi, a sanadin ta wasu masu rasa dukiyoyi. Ciwon so zuci san bai san magani ba, ba ciwon ciki ba ne ba na malaria ba, ba typhoid ba ne ba shi ba ciwon jiki ba, ba olsa ba ne ba ciwon kankare ba, ba sikila ba ne ba, ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi in za a duba, mai rikitar da ɗan adam yaro ko kuma babba, sannan shi da cutuka san ba su yo kama ba. Kuma me ka sha ba za ya yi maka magani ba, an sha yin gwajinsa amma ba a yau gani ba. So in ya shige ka san bai san tausayi ba, sirri ne na zuciya wani ba zai gani ba. So kenan. Mai haƙuri ya so yakan taka dukan mataki, sansan juriya ta kan sa ya zamo sadauki. So shuka yawan kulawa sunansa taki, in ba ɗaya dole ɗaya ba shi hawa mataki. Mai haƙuri da juriya shi zai samu sauƙi, a cikin so ana buƙatar mai karaki. Sannan so yana buƙatar furci na baki, mai ma'ana da nuna soyayya babu birki. Ban ga abin da ya fi so ɗaukar hankali ba, mai rufe laifuka a neman ka ba ka gani ba. Tunda Jamil a so ga naunai ni ba jiyau ba, ba zan yo sake ya ɗauke ni ya yada ni ba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.